Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi yadda advantage ɗin passing na abu by reference ba by value ba. Menene advantage, amfanin kai passing na abu, kai passing na parameter by reference ba kai passing nashi by value ba? So yanzu bari mu kalla. Farko bari mu sa comment mu ce advantage of passing a parameter by reference, not by value. Farko bari mu fara da by value ɗin. So hash include istream using namespace std int main. So wannan shine main function ɗinmu. A nan ina son haɗa wani function. Idan na haɗa wani function, sai in ce sunan function ɗin nan, bari mu ba sa void, return type nasa void ne. Sai mu ce void swap by value. Muna so mu yi swapping by value ne. Sai mu ce int a, int b. Shikenan, ga ɗan cikin function ɗinmu a nan. Farko idan ina son yi swapping, me ma'anar swapping? Swapping shine idan a ya riƙe 10, b ya riƙe 20, ina so wanda ya riƙe 20 ɗin, wannan ya riƙe 10, wannan ya riƙe 20. Wanda ya riƙe 10 ina so ya koma shi ya riƙe 20. Shi kuma wanda ya riƙe 20 ina so ya koma shi ya riƙe 10. Ma'anan swapping kenan, su canza abin da yake suka riƙe. So yanzu in kana so ka yi swapping, dama yadda ake yi da technique da na koyar a channel ɗin nan tun a farko farko shine za ka yi creating wani variable mai suna temp, ma'ana temporary kenan. Wannan aikinsa zai ɗan riƙe na ɗan wani lokaci ne. Sai ka ce equal to, sai ka ce a. Ma'ana kwamfuta duk abin da a ya riƙe, ina so temp ɗinmu ya riƙe wannan abun. So yanzu duk temp ya riƙe duk abin da a ya riƙe. Idan a ya riƙe 10 ne, to temp 10 ya riƙe. Idan ka zo nan kuma sai ka ce a equal to b. Yanzu kuma kana so kwamfuta duk abin da b, abin da yake cikin b, ina so a ya riƙe shi. Ma'ana kwamfuta zai zubar da abin da yake cikin a. Da akwai wani abu a cikin a, akwai 10. So kwamfuta zai zubar da wannan 10 ɗin da yake cikin, sai ya zubo 20, tun da b shine 20. Yanzu ya zama a equal to b. Kwamfuta ya riƙe abin da a ya riƙe abin da b ya riƙe kenan. So yanzu anan za ka iya sa comment saboda kana ganewa. Ya riƙe 20 kenan. Wannan shine, kar ka manta na ce 10 ya riƙe, wannan 20. So haka yanzu a ya riƙe, bari in ce a equal to 20 kenan. So idan ka zo nan kuma sai ka ce shi kuma b equal to temp. Kar ka manta temp kuma dama ai a ne a cikinsa. A shine a cikin temp, ma'ana dai kun ga ya zama cewa b ya riƙe 10 kenan yanzu. So ka yi swapping, ma'anan swapping kenan su juya abin da suka riƙe. Wanda ya riƙe 20 ya zama shi ya riƙe 10, wanda ya riƙe 10 ya zama shi ya riƙe 20. In ka ɗan duba abun nan a hankali zaka gane babu wani tashin hankali a cikinsa. Farko na haɗa variable mai suna temp, sai na ajiye a a ciki. Ma'ana duk abin da in a 10 ne, to temp shi ma 10 ne. Bari mu sa comment, temp equal to 10. A nan sai na zo na ce a equal to b, b kuma dama 20 ya riƙe. So ya zama cewa a ma zai riƙe 20 kenan tunda mun ce a equal to b. Kun ga ya zama a equal to 20, gashi ana. B equal to temp, b kuma ya riƙe abin da temp ya riƙe, dama temp ya riƙe 10. Kun ga sun juya. So haka ake swapping. So yanzu idan ka yi swapping a nan wajen, swapping ta swapu. Bari mu zo mu kalla to. Idan ka zo nan ka ce cout a equal to, sai ka ce a, b equal to, sai ka ce b. Wannan bari mu sa, bari in ce from function, from swap by value, wannan kenan saboda abun ya mana daɗin ganewa.
So mun rufe function ɗin nan. Idan ka zo nan yanzu sai ka ce int x equal to 15, ko kuma bari in sa 10, int y equal to 20. So yanzu kana so a yi swapping kenan. To, ku kalla wani abu, wannan x ɗin shi ne zai zo ya mazamin wannan a ɗin, wannan shi nake so ya zo ya mazamin wannan. Ta yaya nake so ya zama? In ka ce swap, ka kira, muna kiran function, yanzu za mu kira function ɗin mu nan swap by value, sai ka buɗe bracket, zai karɓa parameter guda biyu, sai ka sa x a farko, ka zo ka sa y a na biyu. Abin da kake nufi shine x ɗin nan shine a mazamin a ɗin nan, shi kuma y na biyun nan shine a mazamin b ɗin nan. Amma da zaka juya su yanzu ka maida y nan gefen, to y ne fa zai koma a mazamin a, shi kuma x ya koma a mazamin b. Inda zaka juya zaman su, misali kai haka kenan, y x, da zaka yi haka, abin da kake nufi kenan. Amma yanzu bari in juya su, x comma y. So computer zai yi swapping nasu, mun sani swapping zai, idan yi swapping kuma sai ya zo ya mana cout a nan, sai ya ce a shine abu kaza, b shine abu kaza. To bari mu fara running mu kalla. Bari mu ce swapping by value and by reference. Ka gani, A ya dawo 20, B kuma fa ya dawo 10. A ya dawo 20, B ya dawo 10. To idan da zaka zo ƙasan nan kuma ka ce cout, barin kwafi wannan layin kawai saboda mu yi sauri. Control C, ka zo ka yi pasting nashi a nan. A nan bari mu ce swap from, ko kuma bari in ce values from main function. Values from main function haka. Sai in ce a equal to, sai in ce x, tun da dama ai su ne a mazamin wainan ɗin x. Sai in yi haka, sai in ce y equal to y. Bari in yi running ka kalli me zai faru. So ka kalla, wannan an yi swapping nasu, 20 ne a nan, nan kuma 10 ne, amma a nan ba su canzu ba, ba su canzu ba. Sai wannan ya ci gaba da riƙe na farkon nomakin 20 a nan, nan ma 20, sai ya ci gaba daga yadda ya tsaya. Ma'ana canjin ya faru ne a iya cikin function ɗin. To passing by value kenan, kuskure ne. Kai da ka yi swapping nasu ya kamata kawai ka ci gaba da amfani da su a cikin program naka ba tare da wani tension ba, amma kun ga ya ƙi ba da haɗin kai. Idan kana so ka gyara sai ka zo nan, sai ka sa comma, bari in goge wannan, sai ka sa int, sai ka sa ampersand, ka sa bai ka nan, bari in rufe wannan, daga nan ya kamata in gyara shi. A int ampersand kuma ka sa b, sai ka rufe bracket, sai ka buɗe wannan curly bracket, sai ka goge wannan, shikenan ga buɗewansa ga rufewan shi. Idan ka sa su da ampersand haka, ma'ana ka yi passing by menene? By reference. So therefore idan value ya canza a cikin nan wajen, to value ya canza har a nan wajen, kuma har a layin ƙarshen nan ma, kawai sun canza har abada ne. Bari mu gwada running mu kalla. Ba ga shi nan ba, A20 B10, still A20 Y 10. To ba mu gama gyara rubutun ba kenan. So haka ne, kun ga Y na sa a nan.
Za ka iya canza shi koma x da y ɗin, duk normal ne. X. Shikenan. So wannan kenan. So amfanin passing by value kenan. In ya canza, kawai ci gaba da aiki da kai da shi a cikin program. Baka tsoron me zai biyo baya. Baka tsoron me zai biyo baya, a'a, ai iya a cikin function suka canzu, a nan ba su canzu ba, waye waye, a'a, sun canza duka. Wannan yana daga cikin concept ɗin da ake ɗan ba wa mutane ciwon kai a C++. Amma zan yi ta bayani akan sa har sai na tabbatar cewa kun gane sosai. So zan yi video still na gaba akan amfanin passing by value. Eh, sorry, by reference. Zan sake videos da ɗan yawa haka dai, aƙalla zan ƙara kaman guda maybe uku. So in kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like, ku yi subscribing wannan channel ɗin. In karon zuwanka na farko kenan, akwai videos a playlist ɗina, ka yi subscribing, ka danna alaman ƙararrawa ta yadda ina sa video za a sanar da kai. Mun gode.